Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan dai kuna lahiya. Kwana biyu dai mun yi shiru, mun nisanci kanmu da duka wasu 'yan siyasa ko zancen wani ɗan siyasa. Mun yi concentrate bisa kula da waye kanmu gaba ɗayanmu, kuma da kama ma wa'annan hukuma tamu da take ƙoƙari. Amma sai muka tashi muka waye gari wai an dawo mana da zancen tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu, wanda yanzu maganar da nake muku ya gudu ya bar Niger, ba Niger yake zama ba. Wai mutane suka zo suna cewa yayi sun gani sun shaida. To menene yayi da suka gani suka shaida? Alheri ne ko kuma shari ne? Kahin kuma in yi muku maganan wa'annan abubuwan projet-projet kinan da aka yi, aka yi wasa da kuɗinmu, kahin in muku bayanin su, ina so da farko in nuna muku ƙasashe wanda suke ci gaba, ƙasashe kuma na cikin Afirka. Wannan ƙasar Misira, zan sa muku wannan bidiyon ku kalla, sannan kuma zan mu yi compare tsakanin shekara 10 ta Muhammadu Isu da shekara 10 ta shugaban ƙasar Misira.
Wannan bidiyo da kuke gani sabon gari ne da Egypt take ginawa. Girman shi Niamey girmanta guda biyu da rabi. Za su zo su yi shi capital da ministrorinsu da otel da wurare na komi. Gindan nan shekara 10 da ta wuce a Egypt desert ne zalla, babu komi. Desert zalla shekara 10 da ta wuce.
Kamar da yadda kuka gani wannan bidiyon, shekara 10 da ta wuce duka gidajen nan da kuka gani desert ne, ƙasa ne zalla. Misrawa suka ce za su gina sabon capital. Ku diba a ce wai yanzu shugaban ƙasa cikin shekara 10 ya ɗauki Niamey girmanta sau biyu, ya maida shi daga desert zalla zuwa gari inda za a riƙa rayuwa. Gari ne wanda babu abun da babu a cikin shi, wurin kasuwanci, ministrorinsu duka can suke, za a maida su da hotel da bankuna. Wurin nan idan an yi shi sai ya yi New York kyau. Ni na je na gani wurin. Ci gaba kenan wannan. Misrawa da suka taso za su kai wannan ginin, ba shi kaɗai ba ne gini fa da suka tashi suna yi. Yana yi muku wannan projet wanda shekaran ta 10 kawai suka yi wannan new capital da suke kira, suka je suka yi wurare na tourism a can suna kira. Sannan kuma hanyoyi, duk wanda ya zamna a Egypt shekara 10 da ta huce, idan ya dawo yanzu sai yana mamaki hanyoyi da aka yi aka gyara. To yanzu maganan zancen ci gaba da aka zo ana cewa Muhammadu Isu ya yi sun gani sun ƙare. Kahin maganan wa'annan rond-point rond-point da su échangeur da aka yi, cikin kuɗaɗen da ake zancen su Muhammadu Isu sun ci, akwai bayanin da ya hito na miliyar 2,800, miliyar 2,800 na sefa, kusan miliyar 4,700 ne na dolar. Wannan kuɗin idan an zuba su an yi aiki da su a Nijar, makarantu, likitoci, hanyoyi, ba yiwuwa a ce wai Nijar yanzu muna wahalansu. Wannan rond-point kin da kuke gani a gaban ku gashi nan, wai rond-point Terrain Musulman, miliyan 137. Ga rond-point Rive Droite, miliyan 496. Place de Concertation, kowa sai dai ya santa a Niamey, inda wannan cikin projet ne da aka yi na Niamey Yalla, miliyar 425. Wannan rond-point Nigelec, kuɗi ba, miliyan 480. Rond-point Liberté, miliyan 432. Échangeur Mali Béron, échangeur wanda an yi shi ba a yi shi ba, hanyar hucewa da ita za a yi, miliyar 12. Miliyar 12 kuma a ƙasa akwai wani ja na miliyar 1. Wannan miliyar 1 wai consultation kenan, ma'aikatu wanda ake ba su su riƙa kula da shi ko lokacin ana gini ko bayan ya gini, in akwai wani matsala su zo su faɗi. Kenan miliyar 13 ya tashi, ba miliyar 12 ba ne. Échangeur Corniche, dan Allah da Annabi, 29 miliyar 313 mil. Ga consultation 654 millions. Échangeur École Diori Hamari, wannan inda an zo an yi ɗan tunnel kinna ana hucewa, 41 miliyar 614. Consultation 971 millions. Satom, kowa ya san menene Satom. Rond-point kinan da kuke gani, aiki ne da karahuna da siminti da ƙasa da tsakuwa da ruwa namu na Nijar. Duka rond-point nan Babu wani rond-point wanda yake da wani abu a zo a gani. Menene zai sa a ce wai an ci duka wa'innan kuɗin an zuba miliyayyika? 'Yan siyasan mu a shekara 10 nan zuwa 12, 'yan uwa, cutan da suka yi mana. Kuɗin nan da aka yi miliyar 2,800 kenan da régime kin Muhammadu Isu da régime kin Bazoum suka ci. Kuɗaɗen da mutanen nan suka ci, wallahi tallahi billahi, idan an yi asibitoci, an yi makarantu, an kula da mutane, ba mu wahala. Amma yanzu ku diba, Muhammadu Isu ƙasan da ake cewa ya gyara kuma ya.